Duk mutumin da kurkura ya talala biya, to yanzu zai bari san shekara 3 ya dawo cikin mu. Duk wanda ya dawo cikin mu, komai riga ta yi, komai boko ne, komai dubara ta yi, sama mai walakanci ya shigo. Ba mu hana a shigo, amma ba yanzu ba, dan bai yiwa gwanin ko
Sauraron mu, assalamu alaikum. Za mu yi wata hira ta musamman da mai girma jigon jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin tuntuɓa da wayar da kai na tafiyar Honorable Dr. Dauda Lawal Dare gida-gida, kuma ɗan gwagwarmaya, tsohon jigo halin yanzu, kuma masu jiran rantsuwa nan ƙasa ga kwana 6 'yan Allah yadda, kuma yanzu haka shugaban wani kwamiti na musamman da muka hango a kafofin yada labarai yana ran gadi wajen ba da wasu kayan arzuka masu nauyi na Sarkin Fulani Alhaji Shehu Regan. Ba kowa ba ne, kowa ne, Alhaji Abubakar Tsoho Iya Rawaya. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Amin, alaikum assalam.
Shekaran jiya, 'yan kwanakin nan, mun ga kuna ta yawo nan da can ana raba kuɗaɗe na arzuka ga waɗanda suka jagoranci tahiya ta tsohon ɗan majalisar, ko kuma in ce ɗan majalisar tarayya har yanzu a halin yanzu, ko wanda ya tsaya ma jam'iyyar PDP takara bai yi nasara ba, Sarkin Fulani Alhaji Ahmad Sarkin Fulanin Zamfara. Shin menene muna buƙatar jawabi dangane da waɗannan kuɗaɗe?
Muna godiya ga Allah mai komai mai kowa. Muna godiya ga Allah mai komai mai kowa da ya bamu wannan dama, ya bamu wannan lokaci. Sarki Sai Gobe ya zaɓi wasu caloli nashi, ya masa alkawalin kujerun Makka wajen su 17. Kujerun Makka da ya masa alkawali, an samu cankoso a Makka ta alhazai, mutane da yawa ba su samu kujeri ba. To ya ga ba daidai ba ne zaman su mata ya alkawali a ce sai wata shekara ta dawo su tahi. To shi ne can bi su mu ba su kowace a ba ta 1 million ta sana'a kayan shekara mai zuwa ta zo, wani alkawari zai cika shi. Wannan mutum yan ba iri ne ba wanda zai shiga zaɓe a zuwa ya mai mandahana bai ci zaɓe ba, kuma ya zo ta ɗauka dukiya ta yana cika alkawari yana bawa. Wannan mutane da ka gani mawara kusan mutum 17 ne ya ce a ta ba su miliyan guda guda. To wannan aiki da muke yi na wannan rantsar da sabon gwamna, shi ya bai bani dama in te sauran mutane ba ya gaba da su, amma tahiya ta gaba za ku gani cikin media ina kadama da wannan kuɗi wanda kuma ga kadama a ward ɗin Sankalawa a cikin ƙarƙashin Bungudu Local Government, na kadama da wannan chair lady da ba ta wannan kuɗi miliyan guda ta sana'a kayan shekara mai zuwa. Sauran yan uwanta daga baya za mu haɗu akan awayen labarai, za ku ga inda mun ka ci gaba ba da kuɗin nan kan sako na gaba za ku ji shi gare ni insha Allah.
To a wannan sansani da wanda shi kaɗai ne ɗaya tilo ga jihar Zamfara inda take da wurin shirya buki da saukar da baƙi na manya, kai kake jagoranta kwamitoci daban-daban, kuma mun zo wannan site mun ga aiki ya kankama ko yana ci gaba da kankama a halin yanzu. Shin yanzu ina kuka dusa, tun da yanzu mutane ma suna ganin kwanaki 5 suka rage?
Yanzu inda muka dosa, aiki ga yanan dai an share wuri, an hidda ƙazanta daga wurin, kuma gaya an sa dos injinin rushe ɗin kuma gari da daddi an zuba shine yan sanda ka fara wurin. Kuna ganin da kwamishinan yan sanda na jihar Zamfara mataimakai ne suna wurin tun kwana 3 da su muka yi ni nan wurin, don kwamitin ne ya kai guda bakwai nan namu, amma ni kwamiti na ƙasa ne na gyara wurin. Akwai kwamitin runhuna, akwai na wuta, akwai na saukar da baƙi, akwai na tet wanda za a sa a shigo wurin, kowane kwamiti daban-daban. Amma dai ni abin da ya shahi hilin wurin da gyara wurin na nake chairman na wannan kwamiti. Akwai kwamitin wuta daban yake, akwai kwamitin gyaran hilin gaba ɗaya na gehuka na yan sanda daban yake, akwai kwamitin tsaro kuma daban yake. Kwamitota mun kai wajen guda bakwai, amma ni kaga shi ni ne a wannan kwamiti na gyara hilin da kulawa da su.
To bari mu koma wajen waɗancan mata da suka amfana da kuɗaɗe na Sarkin Fulani. So da yawa za a ba da ruwan kuɗi, musamman la'akari da yanayin da ake ciki. Wasu ba sana'o'in ba ne gaba, saboda in ka diba jihar Zamfara ba mu da isasshen tsaro da zai sa kila wani ya iya sarrafa kuɗi da makamantansu. Shin ka yi kira gare su na su tattari da waɗannan kuɗi?
Ai hasashen da Sarki Sai Gobe ya yi, ya ba da wannan tallafi, ganin wannan jiha an ɗauki matakin tsaro, Yanzu a gaban can ganga ta kullum san kashe barawo 500 ko 600 kullum, aikin da aka yi kenan, jirage yana da aiki. Kuma mai girma sabon gwamna da albarka annabi zai ɗauki mataki, ya ɗauki mataki a Amurka za a baka jirage nan da wata 3 Zamfara ta zan tsaro da zan tarihi insha Allah. Shi sa ga shi sarki ta gobe ya wanda wannan dama ya fara stata a fara kasuwancin don su a tare da shi suka ba shawara sun ga matakin da aka ɗauka. Kuma da albarka annabi gwamnan jihar Zamfara, sabon gwamna Gamjan Gusau, da wata 3 nan da noma da arziki zai fara dawowa da albarka da wannan jiha insha Allah.
To bari mu koma a jam'iyyar ku kusa da ƙarshe. Jam'iyyar nan wasu suna ganin kamar tana neman ta faɗa wasu rudani yayin da kasuwa ta buɗe ta masu biɗar shugabanci daban-daban, ko ɗan takarar gwamnan nan ba a rantsar ba, amma kowa yanzu kaya kaya daga ciyaman, kansila da makamantansu. Shin kana ga ba a yi riga malam masallaci, ko wani kira za ka yi ga masu irin wannan?
To kiran da nake yi shi dai sabon gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare Gamjan Gusau, ba wanda ya kira ce hito takara ko mutum guda. Mu da wakilai bai wani maganar takara ba, amma tana abu ne kamar al'ada, ba ka hana shi mabiyi ko mai son abu ka ce zai abu ka ce kai yayi. Shi dai ya koma kallon sa ga sam bai ce kala ba. Mu da tare da shi bai ce mana zai ba da kowa takara ba, kan tomomi zai yi takara za a yi, Allah ne sani, dan ba wanda ya ce makala hatta huwa yau. Saboda haka tunda ya zama kamar al'ada, baka ca mutum bai zuwa ya bi da abu, tunda mutum ya bi fati ya wahala, baka ca wani bari in yayi Allah ta ce nasara takara za a yi ya samu ta rige gare dan kan to ma za a yi kuma sai wanda Allah ya ba abin nan. Tunda ba
To ƙarshe wani kira gare ka ga waɗanda ba su amfana da ko kuma wannan tallafin kuɗi bai kai
to kiran da aka yi wannan tallafi kuɗi ba su mana gaba wannan biki mutane da mun kawo alkawari zai kai gare su, ke so gobe zai kai gare su. Kan nan koke na biyu, mutumin da a fatin APC to ya tsaya fati ne ya ce ya dawo nan cikin maga yanzu ya dawo to ba daɗi zai ji ba, komai riga ta komai wana ne shi ya tsaya ga fati ne. Mu dai mun ban ma Allah abin nan, mun rungume abin nan Allah mun ka riƙe mu ci ban gaci. To bai yiwu ka raba kafa kai wayo gare ka ka ƙi yarda da Allah ka ba da abu ka ta kai rigunan wasu, kuma Allah ya buge rigunan ya dawo gare mu, kuma sai ka dawo gare mu, to bai yiwuwa. Duk mutumin da kurkura ya talala biya to yanzu zai bari san shekara ko ya dawo cikin mu. Duk wanda ya dawo cikin mu komai riga ta yi, komai boko ne, komai dubara ta yi, sai mai walakanci ya shigo. Ba mu hana a shigo amma ba yanzu ba, dan bai yiwuwa gwanin ko latsar da shi ba ya ba mutane su ta su dawo cikin mu, to su dawo saboda mi? Dan mu mun ka iya kasa da mu an mun ka san Allah ba san Allah ba, su da wayo ba da wayo mu Allah mun ka riƙe ma ga da duk rigunan na rigunan banza, riga Allah ya ta riga, kuma cikin ƙaryan Allah da ƙaryan ko shi mai dan takara abin da ya ce da ƙaryan Allah ko sun tara mai da ƙaryan Allah za a shi kujerar nan, kuma da ƙaryan Allah ya shiga ciki, dan ba dubara ta bace ba komai bace Allah ne. Dan an ba da miliyan 7 ga ronha, amma da 200,000 ga ronha, su ko su ba da miliyan 7 da ƙaryan Allah, Allah sai ce a zaɓe mu ka zaɓe mu. Ko mu ba wannan dubara ba ne, muna fata duk wanda ya wannan tahiya muna fata Allah sa mai girma gwamnati Allah taimake shi ya rage hakkin mutane, ya ga wurin a ga canja da aka ba da a ga ya samu jihar Zamfara.
Muna godiya a madadin gamayyar 'yan jaridu Zamfara Rediyo, Pride FM da kuma Bahasan Online TV muke cewa sai an jima.
Assalamu alaikum.